Da Allah, mu ba mu sa wannan taimakon, mu mun bar an san taimako, mu sai dai mu bada. A kai Najeriya taimakon nan, Ɗan Bilki Kumanda, da Allah ya ji wanga saƙon. Wannan taimako na Majalisar Ɗinkin Duniya, na Ƙungiyar Tarayyar Turai. Akwai talakawa Najeriya suna nan wa'anda sojawa ke kashi. Da wa'anda 'yan ta'adda suka hana zama lahiya, da Allah a tattara taimakon nan a kai musu. Ɗan Bilki Kumanda ya kai saƙo ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan taimako a ba. Ya ce kuma sojin mai da tashin hankali. To, tunda Allah ya sa mu ƙasanmu sojin mai tada tashin hankali, kuma Allah ya la'anci wanda ya tada tashin hankali. To Najeriya wane ne ya tada tashin hankalin? Muna tambayar Ɗan Bilki Kumanda. Kuma nan ma duk wanda ya tada tashin hankalin, Allah ya la'ance shi cikin Najeriya. Ya Rabbi ya Ubangiji, duk wanda ke da hannu cikin halin da talakawan Najeriya ciki, ya mai girma Ubangiji, ya Rabbi ya Ubangiji, ya wanda ya isa ya sa, ya wanda ke karyawa inda ba gaba, ya Rabbi ya Ubangiji, duk wanda ke da hannu cikin tada ma ƙasar Najeriya hankali da talakawan Najeriya, Allah, Allah ka mama maganin shi, Allah ka mama maganin shi, ya Rabbi ya Ubangiji, duk wanda ya tada hankali a Najeriya, Allah ka mama maganin shi. Kuma duk mai maganganu wa'anda ke kawo tashin hankali ko cikin ƙasar Najeriya ko wajen ƙasar Najeriya, Allah ka mama maganin shi, Allah ka mama maganin shi. Kuma kamata ta yi, Ɗan Bilki Kumanda, saƙo ne wannan zuwa gare ka kuma da 'yan sandan Kano, hukumomin Kano, kamata ta yi a ce ga yadda kuke cewa duk wanda ya taka dokoki na shari'a, za doka na nan, za ku ɗaukan mataki kan shi. Sabida mutane sun yi magana bisa kan matsalar matan nan wadda aka samu tare da wanda ake cewa yaron mijinta ko mijinta. To da Allah da Annabi, wannan 'yan sanda wanda ya san AP wa yake, APC wa yake, wannan mai gabatarwa. To dan Allah da Annabi, Ɗan Bilki Kumanda, ai kuna sauraron shi yake zagin shugaban ƙasar wata ƙasa, ‘'yan uwarku, maƙwabciyarku, wanda ba ku taɓa samun matsala kanta ba, wadda banda taimaka muku da ta yi babu wani abu da ta yi, kuna sauraron shi yake zagin shugabannin ƙasan nan, ba ku ɗauki mataki kan shi ba. Kuma kuna sauraro saboda abin da yake yi, har aka samu wasu daga cikin Nijar suka dinga kwaikwayon shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, suka yi abin da bai kamata ba. Su ma ɓangaren Nijar, hatta gaban hukumomi an yi wannan abin ba su yi magana ba. Kuma me ya jawo haka? Sakaci da kuka kawo ga mutane cikin jihohinku suna abin da bai kamata ba, saboda ba su taɓa gwamnatinku ba. Yanzu a aza a ce Ɗan Bilki Kumanda yana yi ma Yusuf Gawuna ne wanga abin, ko kuma yana yi ma Abba Gida Gida, ko kuma yana yi ma wanga Bola Tinubu wanga abin ne. Saboda Allah kun zira ido ku ƙyale shi. Tambaya ce ga 'yan sanda jihar Kano da 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya. Yanzu saboda Allah, wanga abin da Ɗan Bilki Kumanda yake yi, da a ce ɗaya ne daga cikin wa'anga shugabannin na Kano wa'anda ke jayayyan matsayi, ko kuma a ce Bola Tinubu ne yake mawa, yake zagin shi haka, yana ce mai jahili, yana ce mai bai waye ba, mutanen ƙasa guda ne wa yake yi mawa, amma saboda sakacinku ko ba mu san menene kuke son ku cimma guri ba, kuka zira mai ido yana abin da ya ga dama, har ya kai daga cikin wa'ansu jama'a na Nijar su ma suka hito suka dinga yin abin da suka ga dama, har aka samu wasu suka dinga ɗaga tutar Biyafara, alhali ɗan Nijar bai da ma alaƙa da bai da alaƙa da Biyafara, kuma ba ya san Biyafara. Amma saboda munin abin da Ɗan Bilki Kumanda ya yi, kuma kuna kallo ba ku ɗauki mataki ba, har yasa aka samu wasu suka dinga ɗaga tutar Biyafara. Yanzu wannan abin ya dace gare ku? Ɗan jarida guda sananne ya dinga zuwa yana kara ma ɗan adam talaka wanda ba kowa ba, talaka wanda ba kowa ba, ya dinga zagin shugaban wata ƙasa. Yanzu tsakani da Allah tambaya ce nake yi, in ba Najeriya ba ko Nijar, na san wanga abun bai yiwuwa. Tunda ko sojawa da suka kyala wanda suka yi muku abu, tabbas da kun ɗauki mataki, ko a ce da Ɗan Bilki Kumanda cikin Nijar yake, wallahi bai isa yayi wannan abun ba. Wallahi ko rantsuwa ne ba ni kafara, Duk jihar da yake wanga abu da yanzu ya shiga hannun hukuma. Amma da yake bai shahe ku ba kuke gani. Yanzu abin da ya shahe ƙasa da ƙasa, zumuncin da ke tsakanin Nijar da Najeriya bai kai a ce wannan bawan Allah ba hukumomin Nijeriya sun taka mai matsayi sun mai magana, sai abu ya jawo matsala babba sannan a ce a ɗauki mataki. To da Allah a gyara. In kuma kuka zira mai ido, to mu dai shawara ce muke badawa. A yi abin da ya kamata. Shi ke sa sai ku gani kamar 'yan social media sai su yi ta abin da suka ga dama. Saboda sun ga Najeriya duk abin da ka yi, in dai ba wani ka taɓa ba ya kai ka ƙara, to ba abin da za a ma. Kana da ikon ka yi to ka ci mutuncin malami, ka ci mutuncin shugaba, ka yi komi, Najeriya a zira ma ido. Wace ƙasa ce yar ke yanzu Ɗan Barki wanda misali ma a ce wata ƙasa ce cikin ƙasashen da suka ci gaba yake wanga abu, da tuni an dakatar da Ɗan Barki Kumanda. Saboda Allah in ba Najeriya ba ne babu inda za a wanga abu. Babu inda za a zira mutum ido yana zagin wata ƙasa, shugaban wata ƙasa a ƙyale shi. Koko dan dai ba ɗan sojawa ne, ba demokarasiya suke yi ba. Ita demokarasiya ta zama mu annoba, ana iya yaƙi saboda ita. Amma kuma turawan ga waɗanda suka zo suka sa shugabanninmu za su yaƙi saboda demokarasiya, su ne ke yaƙar shari'ar musulunci, shi ne su yaƙa addini, su ne ke cewa addini ya hana inci. To amma kuma tare da haka nan mu addini muka amince mu yi a rayuwarmu, addinin musulunci muka amince mu bi, aka tilasta mu aka ce dole sai an yi demokarasiya. To yanzu demokarasiya an zo ana yin ta, ƙarƙashin demokarasiya an zo ana kashe mutane. Kenan ƙarƙashin demokarasiya an aka kashe mutum jinin shi ya halatta ko? A tsarin demokarasiya, in dai kana demokarasiya ko da ka kashe wani ba za a komi ba. In kuma ba ka demokarasiya an kashe wani sai a ɗauki mataki kanka. Ita demokarasiya daga ina take? Kenan yanzu kun masanya abin da Allah ya ce a yi, kun ɗauki abin da shaiɗanun duniya suka ce a yi shine alheri gare mu. To mu mun yarda mu mutu, in ma yanzu shoyawanmu na Nijar shari'ar musulunci suka ce za su yi mu, mu mun yarda mu mutu kanta. Mun yarda mu wagga dai duniya, wagga duniya wadda 'yan demokarasiya ke mallaka. Amma insha Allahu ma ƙarshen su ya zo. Insha Allahu ƙarshen 'yan demokarasiya ya zo, kuma ai alamu ga sunan suna nunawa. Eh, mu za mu koma ɓangaren burguzu, kuma amma mu burguzun da za mu yi, a me burguzun mu, mu ƙarƙashin tsarin da Allah ya ce a rayu shi za mu kwatantawa, tsarin addinin musulunci. Insha Allahu gwamnatocinmu masu albarka sun ɗauki niyya kuma canza mu mai da gaba. Eh, canza mu mai da gaba. Wannan gwamnatoci na 'yan ɓarayin demokarasiya, ɓarayi, ɓarayi 'yan demokarasiya waɗanda ke sace kuɗin ƙasa su kai ƙasashen turawa. Insha Allahu Nijar an kawo ƙarshenta. Ko da za mu dawowa tsari irin na demokarasi, da mu demokarasiya wadda za mu yi, wadda za ta gyara ƙasarmu ce, mai kare haƙƙoƙin 'yan ƙasa. Eh, ba demokarasiya ba mai ƙara haƙƙoƙin Faransa da Amurka da ƙungiyar tarayyar Turai. Insha Allahu wannan demokarasiya mun rabu da ita.